نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ranar Litinin, 7 ga watan Shaharullahi Muharram, bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1448. Wanda wancan satin muna da 1447. A watan albashi muna 22 ga watan 6 2026. A karatu daga nan Mu'assasatu Abi Abdullah, kuma bita'awun tare da mu'assasa Rogo, layin Mato Street, bayan Sani Centibrate a nan Rogo. A yau za mu ɗauki maganan Tasu'a da Ashura. Sati mai zuwa za mu koma asalin tafsirinmu insha Allah. Musamman za mu zaɓi Suratul Hujurat, lura da cewa tana karantar da mu zamantakewa. To amma kafin nan, ranar 9 ga wata, yau 7, gobe Talata nawa? 8. To 8 in a watan Zulhijja ne ake ce mata yawmu tarwiyya. Sai 9, Laraba 9 ga wata. To 9 ga watan Zulhijja yawmu Arafa, amma 9 ga watan Almuharram shine Tasu'a. Ranar Alhamis 10 ga wata, to 10 ga watan Almuharram sai a ce mai Ashura. Amma 10 ga watan Zulhijja sai a ce yawmul hajjil akbar, ko kuma yawmun nahar, ko kuma yawmu idil adha. Ta wannan rana, musamman ranar Ashura, Allah ya hallakar da Fir'aun. Wani yana da bukatan karanto kisan a gurguje, sai kuma ga wayansu fa'idoji 20. Wani tsohon karatu ne, don ka duba takardar ma kamar har sanyi ya fara taɓa shi. Ce ok, inda sanyi ya fara taɓa shi. To an riga an yi wannan, maimai ne kawai. Yanzu kisan wa da wa? Musa alaihi salam da wa? Fir'aun. Annabi Musa ya taso a gidan Fir'auna don Allah ya nuna wa Fir'auna gajiyawar shi. Ya fara mai gorace-gorace har zuwa dai shi Fir'auna ya ce, ƙala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Wai waye rabbul alamin da kake ta gaya mana ne? Annabi Musa sai zage ya fara mai bayani. Qala rabbus samawati, ɗaya. Ji tambayan Fir'auna, wa ma rabbul alamin, tambaya ɗaya ko? Sai ce rabbus samawati ɗaya, wal ardi biyu, wa ma bainahuma in kuntum muqinin. A rabbul alamin shine mahalicin sammai da ƙasai da abin da yake tsakanin sama da ƙasa, in kun sakankance za ku yi imani. A Fir'auna ce, qala liman hawlahu ala tastami'un. Ku ji abin da wannan yake faɗa fa. Annabi Musa sai ci gaba, qala rabbukum, huɗu, wa rabbu aba'ikum al-awwalin, biyar. An ba shi amsoshi biyar akan tambayin shi guda ɗaya. Fir'auna ya kula ce, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Kaga wannan kawai yayi shi ne akan fushi. Inna rasulakum, kaga ya tabbatar manzo ne kenan. Allazi ursila ilaikum, banda shi tunda shi mutakabbiri ne, lamajnun. Yanzu Annabi Musa ya fusata. In dan keke yanzu ya ce mahaukaci, sai ka ji haushin shi, ta yi haƙuri.
Ba hauka nake yi ba. Ji Annabi Musa nan ya koya mana wannan darasin. Inna rasulakum alladhi ursila ilayhi lamajnun. Ko tanka mai bai ba, sai ya ci gaba. Qala rabbul mashriqi. To mu ci gaba ne na shida. Allah na rabbul alamin shine rabbul mashriqi wal maghribi, na bakwai kenan, wa ma bainahuma. Shi ma Annabi Musa sai dan rama sai in kuntum ta'qilun. Ai bai ce mai kai ma mahaukaci ne, la, in kuntum ta'qilun, in kuna da hankali, to wannan shine rabbul alamin. Kaga tambaya ɗaya amsa nawa? Takwas. Takwas. In sake maimaito su. Qala fir'aunu wa ma rabbul alamin? Qala rabbus samawati ɗaya, wal ardi biyu, wa ma bainahuma uku, in kuntum muqinin. Fir'auna sai dan shigo, qala liman hawlahu ala tastami'un? Yace qala rabbukum huɗu, wa rabbu abaikum al-awwali biyar. Fir'auna ya fusata, qala inna rasulakum alladhi ursila ilaykum lamajnun. Kaga Annabi Musa yana maganan masu hankali, Fir'auna kuma yana bambami. Sai ya sake ci gaba ce a rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma in kuntum taqilun. Ce to ke la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al masjunin. To in ka ɗauki wani abun bauta ba ni ba, zan daure ka. Qala awalau ji'tuka bi shay'in mubin? Qala fa'ti bihi in kunta min as-sadiqin. Fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin. Ya wurga sandan shi sai ta zama macijiya. Wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nadirin. Kawai yana fito da hani sai ga mahaske. Ha, Fir'aun ce qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim. Ce a kaga daga mahaukaci an koma kama kame kenan. Ya ce mahaukaci ne, sannan ya zo ya ce kuma mai sihiri ne. Daman mahaukaci yana sihiri? Kaga akwai tufka da warwara cikin maganan Fir'auna. Kawai yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihirihi, yana so ko ya fitar da ku daga ƙasar ku ne da sihirin shi. To shi ta ƙare mai Fir'auna kenan. To me kuke ganin za a yi? Qalu arji, suka ce a jinkirta mai da shi da ɗan uwan shi, wa ba'ath fil madaini hashirin, a tattaro duk expert, ya atuka bi kulli saharin alim. Tunda shi Fir'auna ya jefe shi da sihiri, yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihirihi, ɗaya kenan. To ka tattaro mai taron dangi bana, ya atuka bi kulli saharin alim. To gashi na har ya tura, fajumi as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. An tattaro duk wani expert a garin Misra da iya sihiri. Wa qila lin-nasi hal antum mujtami'un. Ga mai shela ya bi yana ta shela, jama'a a zo a taru a fada, la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin. Yana mu masu sihirin nan in su suka yi nasara. Kaga la'allana ma yana nuna cewa mai shelan nan fa ya gamsu cewa fa Fir'auna ba kan daidai yake ba. To yanzu ga sunan sun gama taruwa, falamma ja as-saharatu, an je fada, qalu li fir'aun a inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. To wai me za a ba mu a wannan gwamnatin in mu muka yi nasara? Yanzu ka duba ɗan 'yan siyasa, in mun yi campaign ga ADC me za a bani? In mun jefa muku ƙuri'a me za a ba mu? Allah ka duba masu sihiri sun fi ɗan arewa tunani. Masu sihiri, ina maganan a can, sun fi mu 'yan arewa tunani. Mu 'yan arewa ba za mu baje ta a faifai me za a mana ba, mu iya wannan ba. Sai dai kawai ce ku jefa ƙuri'a, sai ku jefa, shi kenan. Allah ya kamata mu ɗauki darasi daga nan. Masu sihiri sun zo sun yi assembly, to me za a ba mu? A inna lana la ajran in kunna nahnu al-ghalibin. A yi ta da wajewa, qala na'am wa innakum idhan lamina al-muqarrabin. Ai za ku kusanto da ku.
To qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, ce to ku fara jefa abin da za ku jefa. Fa alqaw, suka kowa ya jefa sandan shi da igiyoyin shi. Fa alqaw hibalahum, igiyoyi, wa isiyahum, da sandunansu. Amma mistake din da suka yi, wa qalu bi izzati fir'aun, da buwayan fir'auna, dama yana da wani buwaya ne, inna lanahnu al-ghalibun, wai su ne za su ci nasara. Shikenan lagonsu ya kare ke. Fa alqa Musa asahu fa idha hiya talqafu ma yafikun. Sandan nan ta cinye duk abin da suka zo da shi. Masu sihiri a take aka yadda su suna masu sujada, suka ce amanna bi rabbil alamin, rabbi Musa wa Harun. Fir'auna sai koma sambatu ce, amantum lahu qabla an adhana lakum, yanzu kun yi imani da shi kafin muku izini. Innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr. In ka tattara dai duka maganganun Fir'auna, babatu ne da sambatu kawai. Oke, daman shine babban ku da ya koya muku sihiri. Kaga babban shi daman ba shi da gaskiya sai babatu. E, watannin baya ga wani soja can da aka sa shi gadi Abuja. Wai abin ya burge ɗan Najeriya fa. Ji rashin hankali. Wa wannan shine man of the year. Kai yanzu sojan menene ma? Sojan sama ne ko na ruwa ne? To me ya haɗa ka da gadin floti Abuja? Ɗan Najeriya ba shi da man of the year, ka burge mu. Ji ji. Ai da ya kamata an tura shi na ne Sambisa, sai je ya burge a gurin. To ka duba yadda suka ta cacan baki da shi wancan ogan gurin gaba ɗaya, ba sai an faɗi sunan shi ba. Ka duba yadda ke ta mai ɓaɓatu, shi kuma yaron a nitse, you are a fool, waye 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 waye, ni na zama maka waye waye. Su kwala nan za su baki ce kai samun ni senior kai, ya ja musu layi. To ka duba ɓaɓatu ɓaɓatu, kaga daga nan ma mutuncin shi ya yi ƙasa. To haka mutuncin Fir'auna nan, shi ya gayyato su, kuma shi yake cewa wai Annabi Musa ne ya karantar da su sihiri da suka yi imani, kuma amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr falasawfa ta'lamun, sai kun sani. La uqatti anna aydiyakum, yana cewa shi mugu ne ke. Yanzu yanda nake ga musu shi mugu ne, zan yayyanke hannayenku da kafafuwanku min khilafin. In an yanke mutum wannan hannun, sai a je can kafar hagu ma a yanke ta. Wala usallibannakum ajma'in, bayan an gama yayyanke musu hannaye da kafafuwa, sai a tsitsire su gaba ɗaya. Qalu la dhair, ce ba komai ba komai, inna ila rabbina munqalibun. Daman mun san mu za mu koma ga Allah ne. Inna natma'u an yaghfira lana rabbuna khatayana. Daman muna fata Allah ya kankare mana laifuffukan mu, an kunna awwalal mu'minin, mu ne farkon mu'minai. Yanzu fada ya barke tsakanin wadawa Annabi Musa tukunna, Annabi Musa da Fir'auna, sannan kuma Fir'auna da masu sihirin shi. Yanzu shi Fir'auna an koma fada yana cike da fushi. Yanzu wani mataki kawai, matakin ƙarshe za a ɗauka akan Annabi Musa da jama'ar shi. Allah ce wa auhaina ila Musa an asri bi ibadi innakum muttaba'un. Annabi Musa, ka fita da bayina cikin dare, za a biyo ku, za a biyo ku. To haka nan kuma Fir'auna ya ba da signal a ko ina babban soja ya halatto fada. Fa arsala fir'aunu fil madaini hashirin inna ha'ula'i lashirzimatun qalilun. Wannan 'yan jama'a kaɗan suna fusata mu, wa innahum lana lagha'izun, suna fusata mu, 'yan jama'a kaɗan mu mukushe su kai mu huta mana. Wa inna la jami'un hadirun, kuma gashi muna da tattali, muna da sojoji, muna da waye waye. Allah ce shi kenan da yan ɗin kenan, da yan ɗin Fir'auna ya zo. Fa akhrajnahum Min jannatin wa uyun. Ka duba, ka suranta fadan Fir'auna, jannatin, gonakai, wa uyun, maɓuɓɓugar ruwa. Ok, wannan fada ta kai fada. Guri in ya kai guri, zaka ga cewa har da me? Shuke-shuke da kuma me? Ruwa. Amma guri bai kai guri ba, ina cewa wannan ya isa mu yi ciki da falo. Ok, ya talaka. Wa kunuzin wa maqamin karim, taskoki duk ya bar su. Allah ce kadhalika kadhalika wa awrathnaha bani Isra'il. Haka Allah ya gadar ma bani Isra'ila dukkan abin da Fir'auna ya bari. To gashi nan Fir'auna ya fito, fa atba'uhum mushriqin, kusan fitowar rana. Tunda Allah ya ce Annabi Musa ya fita da bayin shi da bayin Allah cikin me? Dare. To tunda su talakawa ne, akan me za su gudu? Warawara da kafa kawai, da kafa, a da kafa kowa ya gudu. Su kuma wancan tunda masu mulki ne ba, akan abin hawa. Yanzu kai tafiyan kafa, daga ƙarfe 12 na dare ce ka nufi hanyar Bauchi da hanya a hanya, shi kuma wannan ya ɗauko mota, maybe 12 na dare kafin ka kai Rinji. Shi kenan, shi ya zo ya riske ka a gurin. Yanzu Annabi Musa ya fita da mutane gaba ɗaya, sai aka yi area mai teku. Falamma tara aljam'ani, ana tafiya ana waiwaye ne ko? Ana tafiya ana waiwaye. Mutanen Annabi Musa sai suka ga Fir'auna saura kiris. Falamma tara, to amma mu sai mutum ya shiga shidda ne ya ta'arraf ila Allah fi shidda. To ya Allah zai tuna ka kenan? Kaji sai mutum ya kasance yana cikin wahala, ce wayyo Allah na, ce okay, Allah ma nashi ne shi kadai, wayyo Allah zan mutu, wayyo Allah na, wayyo Allah na. To amma yana cikin ƙoshin lafiya, ba ruwan shi da ibadat, ba ruwan shi, ba ruwan shi da nafilfili, ba ruwan shi. To sai ya shiga cikin tsanani ne, wai wayyo Allah shi. Annabi Musa ce qala inna ma'iya rabbi sayahdin. Allah ce fa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Wannan ya faru ne a ranar Ashura. Dauki sandan nan naka, buga falalin tekun nan da shi. Fanfalaqa, yani fanshaqqa, kawai yana bugawa teku sai rabe. Fakana kullu firqin kattawdil azim kal jabal ad-dakhm. Akwai hanyoyi. Ya kamata Fir'auna da shi intelligent ne, da duk intelligent da suke tare da shi, shi wannan fa ina mu shiga ruwan nan, ina ce ranka daɗe ba za ka shiga ba. Kamar wanda Allah ke so ya hallaka, ya ka iya da shi? Ji ji Allah ya ɓatar musu basira. Shi ina ya taɓa ganin an ɗauki sanda sanda an buga teku, kuma hanyoyi 12, kuma hanyoyin kamar dutse, falalin dutse kawai. An yi bulokin ruwa ta nan, an yi bulokin ruwa ta nan, ruwa dakata. Yanzu falalin hanya ne kawai sambal. Ai kaga Allah ya kawo hallakan Fir'auna ke. To wanda Allah yake nufin shi da hallaka, bayan da ka iya da shi ba. Ce okay, ka duba dai sosai. Allah ce wa azlafna thamma al-akharin wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Annabi Musa gaba ɗaya ko ƙwarza ne ba wanne ji ƙwarza ne. Thumma aghraqna al-akharin, duka Fir'auna kuma ba wanda ya fita da mutanen shi. Inna fi dhalika al-aya wa ma kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. To lalle wannan abin ya faru ne ranar me? Ashura, 10 ga wata. Da wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi Yahudu, wai wani rana ne kuke, wani azumi ne kuke a ranar nan? Oke, a lokacin Yahudu suna azumi ke. Ce a yau babbar rana, Allah ya tseratar da Annabi Musa daga Fir'auna, ya dilmiyar da Fir'auna gaba ɗaya da shi da jama'ar shi. Da wannan Annabi Musa ya azumin shukran lillah, dan godiya ga Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku. To lalle a wannan ranan akwai darussa masu yawa. A nan na rubuta kaman abubuwa guda 20. To daga ƙarshen mu ɗauki na 20 ɗin. Shi Fir'auna, Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra fa'atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idha adrakahu al-gharaq. A sai da Allah ya dilmiyar da shi. To a lokacin wai zai ce ya imani. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi. Kaji wata irin la ilaha illallah Fir'auna. Ce kai ba shi da rabo, ba shi da rabo. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. A la ilaha illallah me ka banu Isra'ila kuma? Mugu ne, ya cuce su. Kuma ko kai wallahi ka cuci mutane ka gani in ka zo mutuwa. Ko kai yanzu ka cuci mutane ka dinga cutansu, ka zo mutuwa za ka ji me za ka dinga faɗa. Ko a gidanku ne ka samu wanda za ka dinga cutan shi, bawan Allah, amma ka ta cutan shi. To za ka ga in ka zo mutuwa sunan shi yana bakinka, za ka dinga sambatu ne. To shi ma ya cuci bani Isra'ila oba oba alas. To da wannan la ilaha illallah shi ma sai an sa banu Isra'ila. La ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Oke, darasin da zan samu a nan, idan Fir'auna ya ce wa ana minal muslimina, to yanzu kai fa ni fa. Darasin da nake so mu ɗauka yanzu a nan ke. Yanzu wannan shine darasi na na 20 kenan a cikin abin da zan gaya maka. Wannan sai ke nuna maka oke muslimuna. Rabbana waj'alna muslimaini laka wa min dhurriyyatina ummatan muslimatan laka. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين. Annabi Ibrahim yake wasiya, fala tamutunna illa wa antum muslimun. To am kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimun. To mu me yasa muka raba addinin namu? Wannan dan ƙungiya kaza kuma yana tutiya da kungiyancin shi ne fiye da musulunci. Kaga yana da matsala kenan. In ma ni ne ina da matsala, tunda har Fir'auna ya zo mutuwa sai ce me? Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila wa ana minal muslimin. Ya dawo kan hanya ke. Ya ji haza, ya ji shaƙa. To wa ana minal muslimin. A yaushe da zaka mutu? Al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Allah bai karɓa ba. To Allah yanzu mu zama musulman gaskiya. Shikenan. Me zan yi tutiya da shi? Musulunci. Kaman ka ce ba za ka ji ba, shikenan, jiki magayi. In dai har Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, kai kuma yanzu kana cewa kai ma ɗan kaza ne, to kaga ta ƙare maka can. To yanzu akwai tarin, yanzu wannan na 20 ke na riga na karanta shi. To mu dawo darasin farko. Irtibatu hadhihi al-umma bil anbiya'i as-sabiqin. Wannan al'umma tana haɗe gamgam da annabawan da suka gabace mu. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce nahnu aula bi Musa minkum. Mu muka fi cancanta da Annabi Musa fiye da ku Yahudawa. Abu na biyu, at-tadhkiru bi nasri ad-din wa ahlihi mahma balagha da'fuhum al-maddi. Ana tunatar da mu da taimakon addini da kuma wanda suka yi riko da addini, duk rauninsu, duk rashin kuɗinsu, to Allah mai girma ɗaukaka zai zo ya taimaka musu.
Sannan kuma har yanzu Allah yana hallakar da jababira, duk ƙarfinsu, duk yawansu, duk rundunansu, ƙarshen shi yana zuwa. Annabi Musa, inna ha'ula'i la shirzimatun qalilun. ‘Yan jama'a ne kaɗan. Amma ‘yan jama'a kaɗan Allah ya sa suka ci nasara akan jama'a masu yawa, masu makamai. Ka duba, an tattaro duk wani intelligent, amma duk intelligent kuma sai Allah ya shafe shi. Ci a ranka daɗe, wannan ruwan ba za ka shiga ba fa, mu ma ba za mu shiga ba fa, wannan ai hallaka ne. In dai intelligent za su yi aikinsu, bai kamata Fir'auna ce ya shiga wannan ruwan ba ko? Yanzu shugaban ƙasa ce zai zo nan, sai intelligence suka ce a ba su yarda da security gurin ba, wallahi ba zai zo ba, ba zai zo ba. Ba su yadda da security gurin ba, ba su yadda ba, a bari sai an gama bincike. To shi yanzu Fir'auna wani bincike aka mai ne? Kaga a lokacin kawai duk ta ƙare musu gaba ɗaya. To Fir'auna kaji yana alfahari, ya qaumi alaysa li mulku Misr wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun wa la yakadu yubin. Jiyan da ke kaskantar da Annabi Musa. To amma dai haka kuma Allah mai girma ɗaukaka ya ba mu Annabi Musa nasara a kan shi. Abu na uku, fihi tadhkirun lil muslimin bi anna alladhi akhadha fir'auna Misra akhdha azizin muqtadir, wanda ya kama Fir'auna kama mai iko, qadirun ala akhdhi ghairihi min at-tughati. Okay, yanda Allah ya kama Fir'auna, Allah yana da dama ya kama kowa ma, cikin sarakuna, cikin shugabanni. Ma kai gwamna ne kana takurawa jama'a, Allah zai kama ka. Ko kuma kai shugaban kaza da kaza ne, halas. Yanda Allah ya kama Fir'auna, to kowa ma Allah zai iya kama shi. Sai ya zama darasi gare mu ke. Ba wai mu zo mu yi azumin kawai shine, a akwai tarin darussa. Azumi ma yana daga ci, shi godiya ne. Azumin ma godiya ne. Ba wai azumin cika ciki ba ne. Mu ji, ba wai azumi shine cika ciki ba. Mu yanzu mun ɗauka kawai cika ciki tunda ya haɗa da ci. Ok, mun kuma mun ƙware akan ci da sha. A'a, ba ci da sha ba fa, godiya ga Allah. Abu na huɗu, annan nasara alladhi yafrahu bihi atba'ul anbiya huwa alladhi yakhdumu dinahum. Oke, nasaran da mabiya annabawa suke farin ciki da shi, babban nasara shine me zai ba ma addini na hidima, me zai ɗaukaka addini na. Ba kawai dan na yi kuɗi shikenan, na samu 'yan su 'yan kuɗaɗe a hannuna shikenan. Me na ma addini? Wa yawma idhin yafrahu almu'minun bi nasrillahi kuma yansuru man yasha. Abu na biyar, lalle Allah yana sanya hallakan manya, manyan da ake cewa manya, wanda suke masu ɗagawa da abin da ba sa iya tunani. Ai kaga Fir'auna ya kamata ya tunani, a wannan hanyar ruwa ne, daman ko dutse ne a gurin. Shi ya kamata ya koma, in shi jahili ne ya tambayi intelligent, wai daman nan hanya ne ko ruwa ne? Ce a ruwa ne ranka ya daɗe. Ce to ya za mu yi mu shiga wannan, ko ba ku da hankali ne? Ai in ni ne ko kai ne yaya? Ce wannan daman hanya ne ko ruwa ne? Ce ruwa ne ranka ya daɗe. To yanzu in shiga nan ne? Ta amma wannan sai Allah ya ɓatar mai da basira gaba ɗaya gaba ɗaya. Ka duba Annabi Musa, ana yanka jirajirai fa. To sai Allah ce ake babar ɗauke shi sashi akwati, jefa shi kawai. Kuma ta jefa shi, sai kuma gashi a gaban gidan Fir'auna. Matar ta ɗauka ba ta da ɗa, ce a Fir'auna ce a yanka shi, ce a kar ka yanka.
Kaga role na mata ke. Ok, role na mata. Amma yawancin maza sai ku ce yawa, ai mata ba su da hankali. Ce ok, har da uwarka kenan? Allah, wannan maganar ta yi muni fa. Mata ba su da hankali. Yanzu uwa ta wace ce? Namiji ne? Namiji ne? A'a, za ka ce mata ba su da hankali? Inda ka ce wa'insu, yawwa, wa'insu. Kamar da ita ma ɗin za ta ce, ai ka ga namiji ba ɗan goyo ba ne. Ko ka goya sai ya simbile. Ce oke, har da ubanki? Eh? Maganan ba kyau fa. Ai maza ba su da adalci. Ji, wai maza ba su da adalci. Ce ubanta fa namiji ne fa. Wannan maganan mu daina fa. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Kai namiji ka ce mata ba su da kaza, ba su da hankali. Ce kuma uwarka fa mace ce fa. Ha? Har da ita kenan ko? Ba kyau, ba kyau, ba kyau. Mu daina gangamewa haka. To babar ta ɗauke shi fa a gaban gidan Fir'auna, Allah ya dakatar da Annabi Musa. Ha? Ce kar ka kashe shi. Asa an yanfa'ana aw nattakhidahu walada. Hajiya ta yi magana kuma dole ya karɓa. Kaga Fir'auna shi mijin, okay. Ba wani mijin hajiya. Hajiya ta yi magana an daidai ne mu karɓa kawai shike. Ba cewa ita ta ba da shawara sannan ka karɓa kuma a ce kai mijin hajiya ne. Mijin hajiya kamar yaya? Ko manzon Allah yana karɓan maganan. Ji Aisha, wata rana mutanen Habashi suna wasa. Ce Aisha, kina so ki gani ne? Ta ce eh. Ta zo ta ɗane bayan manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam. Ta ce tana ganin manzon Allah kafan shi ya gaji. In ya ɗan ɗaga wannan sai aje wannan. Ce ya isa ne? Ta ce a bai isa ba. Ta ce kawai ita tana so saƙon ya kai ma sauran kishiyoyinta. Tunzu a nan ji aikin da ta yi tare da mijinta, aikin suwaye kenan? Masu capacity kenan. Da ma mu ne ce kai ji Abu Ruqayya fa sai da ta ce ma ta yi da shi. To ai ta kai ne, ta isa ne ko? Ji babar Nu'man lokacin cinwa albarkacin matar shi. Ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Ku ji tsoron Allah, ku yi adalci tsakanin ƴaƴanku. Albarkacin wa manzon Allah ya faɗi wannan? Albarkacin mace. To kaga albarkacinki, alhamdulillah, albarkacinki. Maybe wannan wata muhadara mai zaman kanta, albarkacin mace. To ni yanzu albarkacin wa nake ci? Kai ma albarkacin wa? Eh, a ina ka zauna? Wa hamluhu a ina? A cikin babanka ko? Wa fisaluhu, babanka ne yaye ka ko? To amma muna irin wani magana gatsau gatsau haka. Muna mancewa ma iyayenmu ma mata ne. Yau kakanninmu ma duka mata ne. A nan ka duba Allah ya shirya. Yanzu dai wannan kamar maraya ne, ba maraya ba. Sannan kuma ƙarshen ƙarshe shi ne zai sanadiyar mai barin shi duniya. Abu na shida, annallaha sallata alal mukhalifin li hadiyi nabiyihi sallallahu alaihi wasallam anfusahum. Wanda suke saba wa sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya ɗora su akan kansu su dinga azabtar da kansu tun daga duniya don ya zama uquba gare su. To kaga wannan sai ya zama darasi ga kowa da kowa. A cewa a ranar Ashura da manzon Allah yake azumi, to su kuma ba azumi suke yi ba, azabtar da kansu suke yi. Za a kawo wuƙa ne ko takwabi a yayyanka mutum. Za ka ga wani gariyo. Asalin 'yan Shi'a wanda suke irin Iran su ne masu wasan wuta kenan. Ba irin wannan matsorata ne. Iran, za ka ga India ma, India da muka san su da wasan fim ko, akwai mugaye 'yan Shi'a wurin. Za ga wani irin wasan wuta da suke yi, wasan wuƙa. In yi haka, yi haka, yi haka, yi. To.
Yanzu za a tusa auduga, auduga za ta lime a cikin jikin shi. Maybe daga nan sai lahira ma ke. To kawai irin wannan ukubar yaya tun daga duniya ku fara azabtar da kanku kafin a je can. Amma in ba haka ba, sunnar Manzon Allah shine ayi me? Yi azumi kawai. Ko a zaga gari ne? La. A shiga wuta ne? La. Ranar Ashura kuma? Abu na bakwai, wannan addinin an gina shi ne akan alittiba. Alittiba, biyayya. To da wannan kenan ba a bidiyoyi a ciki. A'a, ba a bidi'a ko ma ta gidan suwaye. Ba a ɗaukan shi ranar bakin ciki ko ranar farin ciki. Wannan magabata kawai azumi suke a ranan, kamar yadda muka karanto daga hadithin Rubayyi binti Mu'awwidh. Azumi kawai. Har yara ma za su yi azumi. Abu na takwas, mahimmancin godiya. Da Allah ya hallakar da Fir'auna, Annabi Musa me yayi? Samahu Musa shukran. Kaga godiya ga Allah. Mu fara shekarar da godiya, alhamdulillah. Kuma Allah ce la in shakartum la azidannakum. Wallahi in kuka gode Allah zai ƙara muku. To mu gode wa Allah da yawa, sai Allah ya ta mana ƙari. Duk da ce rayuwar tana daɗa tsada ne, to amma sai kaga Allah yana ta mana buɗi, sai ka rasa ma wai ya muke rayuwa. Yanzu kamar mu yan albashi, wai ya ma mutum yake rayuwa ne? Da ma wanda suke ƙasan mu ma, mu za ga wai mu ne manyan ma'aikatan ma. Ce okay. Inda kana da yan mota, in ka ba yara suka ɗan wanke maka taya, aka ɗan yi polish. Eh, ya Alhaji, sai ka ji ana ce ya Alhaji. Sai kana ta sallama, ya Alhaji. Allah mun zo yau abin karyawa ne babu. Ce to ni a gidan nawa akwai abin karyawa ne? To rufin asiri, rufin ka ta gode wa Allah, sai kaga Allah yana ma buɗi. Ka ji man fetur wai 1,300 da ji lita ɗaya tak. Lita ɗaya tak. Yanzu abin mamaki sai ka ga babban mota, eh, ta tsaya a hanya. Ranar muna tafiya yaushe ne? Babban mota. Izin ranar Juma'a kenan ko? Babban mota mai kyau, an mata wanki mai kyau. Ta haɗa gosulo. Ga wata mota ta ɓaci, mun ɗauka wannan suna tare ne. Tunda na gane mai ne ya ƙare, ya buɗe me? Yauwa, ya buɗe gurin tanki. Yana jira an ba da galan kenan, a je a siyo ko galan ɗaya a zo a ɗora. Tsakani da Allah, ji irin wannan aiki. Wannan mutuwa ko kwanan sunna. Ya ce a bashi Lipton. Da me kuma? Lipton da biredi. Is it na naira 30 ne a lokacin ko naira 50? Naira 50. Ce baba wannan zai ishe ka? Ce a zan ɗan yi maneji kawai. Sai ga wani shi ma the same. A gabana aka yi, ba an bani labari ba. Shi ma ba shi ruwan Lipton da biredin naira 50. Lokacin ma kenan ana samun biredin naira 50. Ok. Yadda rayuwa ta koma kenan a Najeriya. To mafitan shine mu ta godiya ga Allah. Mu ta tsoron Allah. Shi kenan, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Abu na tara, farin ciki da nasarar muminai. Yanzu mu ne Allah ya tseratar? A'a, Annabi Musa. Khalas, mu ma muna farin ciki da haka. Na 10, girman ibadan azumi. Ji, Annabi Musa sai ya ɗauki ibada ta azumi, ce a ranar 10 ga wata azumi. Manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai tabbatar ranar 10 ga wata mai azumi. To sai a ƙarshen rayuwar shi cewa in ya kai shekara ta gaba zai haɗa 9 da 10. Wannan kuma akwai me? Ok, mukhalafatu ahli kitab yana zuwa gaba. Abu na 11, inna ayyamaz zalimina wa in talat, tenuwan azzalimai duk yadda ta yi tsawo. A ce shekara 4, to sai ya zo ya zarce wata hudun. To ai dole ta ƙare kenan, ta ƙare mai, ta ƙare mai. Duk yadda za a yi ƙoƙarin kuma a ce a'a, sai dai ka sauka, ko kuma dai ya mutu. Ba gashi nan ba mutum ya tsufa ba. Hudu, to maybe kafin a ƙara hudun nan, mai afkuwa za ta afku. To ko kuma an zo an zarce, an ƙara wata hudun, Maybe kafin a ƙara hudun mai afkuwa za ta afku, ko kuma ya gama da kaɗan sai a ce ya mutu, shi kenan. Inna ayyamaz zalimina wa in talat fa innal aqibata wan nasra lil mu'minin, da izinin Allah. To mu dinga kawo irin wannan darussan cikin al'amuran sai mu fi fahimta. Amma mu kawai dai cika ciki. Ji wa a ce a ranar Ashura ɗan kan ragon da ka yanka ko kuma aka baka, wani ya yanka ne, wani kuma an bashi ne, wai sai ka bari sai ranar Ashura sai a ɗauko kan rago sai a ɓararraka. Allah isa wallahi. Ka san me aka ma jikan manzan Allah ranan? A rana aka cire kan shi ba. To saboda ni ba ni da hankali, hankali bai ishe ni ba, ni ma kan ragona da na cire sai a ce a ranan shi za a bararraka, a ranan za a yi farin ciki. Bai yi ba fa, bai yi ba fa. Wannan ba shi ba ne Ashura fa. Allah ya kamata mu fahimci wannan. Kaga jikan manzan Allah, in yanzu aka taɓa jikan manzan Allah sai zama zuciyarka bata taɓu ba, ka zama matacce ke. A ranar ma kake sake farin ciki. E, za a yi farfesu, za a yi ragadada da kan ragon da kuka yanka. Yanzu bayan Allah ba sun yi azumi yau ba? To me yasa ba za a yi ɓararraken yau ba? Ko kuma wani satin ma azumi ne ai, wani satin ma azumi ne, duk satuttukan nan azumin muka ne. To me yasa sai a ware ranar da aka kashe jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Bai yi ba fa, bai yi ba fa. Amma kowa ya abin da yake so zai je haɗu da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na 12, ƙarfin imani a generation na sahabbai. Ji har yara ƙanana sai sun yi azumin Ashura. Yaro zai fara kuka ce sai ka kai, sai ka kai, sai a bashi kayan wasa don ya shigalta. Abu na 13, alhirsu ala tarsikhil mabda'i shar'i fi mukhalafati ahli kitab. Ok, in muka yi azumin Tasu'a sai muka yi Ashura, yanzu zai kama mana yaushe da yaushe kenan? Laraba da Alhamis. To me yasa za mu yi Laraba? Ok, don mu saba ma Yahudawa. To sai zama ina cikin azumin amma kuma ban saba musu ba, kaga ba shi da ma'ana ke. Abu na 14, kwaɗayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan ya amfanar da al'ummar shi ta yadda ya shar'anta mana aiki kaɗan lada da yawa. Ji azumin rana ɗaya ne, ranan kuma daga fitowar alfijir ne zuwa faɗuwar rana. Shela ne ya yi shela, wanda ya ci wani abu ya kame ya ci gaba da azumi har sai rana ta faɗi, wanda bai ci ba kuma shi kenan yau ranar Ashura ce, to shi kenan fa an gama. Mai shela kawai ya yi shela a gari, kowa ya kama mai azumi. To kaga haka ake buƙata, ya zama muna da istijaba. Ce manzan Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, an gama. Wani comedy da na gani a Facebook, ana mai magana ce manzan Allah ya ce, ce eh, to ya ce an gama. Ana ɗauka kamar wawa ne, amma kuma maganan da ya faɗa fa maganan imani ne fa, ce an gama shi kenan. To haka ya kamata, haka ya kamata kai ma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, eh, an gama shi kenan. Na 16, falalar Allah da kyautar Allah ba ya ƙididdigewa. Kaga wanda ya sakaci wancan shekaran da shekaru da suka gabata, to kada ka ce a insha Allahu, a insha Allahu shekara ta gaba za mu yi, sai ka jika makabarta an gama. Yi ƙoƙari, yi ƙoƙari ka ribaci kwanakin da muke ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce afdalus siyami ba'da Ramadan shahrullahi Almuharram. To yau 7, sati mai zuwa fa daidai rana irin ta yau, plus 7 14, 14 plus 7 21, sati uku kenan. Yanzu wannan Litinin ita ce Litinin ta me? Litinin ta farko kenan, yau 7. A sati mai zuwa 14, sati mai zuwa 21, satin ƙarshe 28.
To sai kuma ka ɗauki Alhamis, Alhamis. Alhamis mai zuwan nan 10. Ta gaba fa 17. Ta gaba fa 24. Ta gaba fa? A ya ƙare ke. Eh? A wannan mai zuwa 10. To sai mu ce plus 7, ta gaba 17. To plus 7, ta gaba 24. To daga 24 ɗin nan za mu samu ta wata gaba? Babu. Daga 24 sai 25 ranar Juma'a, sai 26 Asabar, 27 May Lahadi, Monday 28, Talata 29. To maybe an ga wata Laraba, shi kenan. To kar in bari ya zama al'amuran sun wuce. Abu na 17. Ok, zaɓaɓɓun halittan Allah su ne annabawa wanda Allah ya shiryar da su kuma ya umarce mu mu bi su. Inna khiyaral khalqi wa humul anbiya alayhimus salam alladhina hadahumullahu, to amarana bil iktida'i bihim. Allah ya ce mi kwaikwayo da su. Yanzu Annabi Musa zaga gari yake a ranar Ashura? La. Me yake yi? Azumi. Ulaika alladhina hada Allah fabihudahu muqtadi. Da shiriyar su kai ma kai koyi. Manzon Allah shi ma abin da ya umarta kenan, kwaikwayo da shiriyar shi. Number 18. Okay, abin mamaki, abin mamaki. Yahuda a farkon al'amarinsu muttabi'un, su ma mabiya ne. Amma wa fi akhiri amrihim mubtadi'un. Abin mamaki. An ji wannan fa'idan? Innal Yahuda fi awwali amrihim muttabi'un. Dan sun ce ai yau babbar rana ce, Allah ya tseratar da Annabi Musa, ya hallakar da Fir'aun. Wa fi akhiri amrihim me? Mubtadi'un. A ƙarshen al'amarinsu kuma ‘yan bidi'a ne. An gama, an gama. To da Allah kar mu kasance kaman su. Kuma wallahi mutane da yawa za ka ga halinsu a farkon al'amari muttabi'un. Ta ce alkitabu was sunna. Amma wa fi akhiri amrihim kuma fa mubtadi'un. Sun dawo suna yaƙi da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki. Kada Allah ya ɗora mu akan wannan hanya. Ya zama da farko ne muke bin sunna, a ƙarshe kuma mun lalace, mun koma muna yaƙi da sunnar. Kuma muna cewa mu ne Ahlus sunna. Bai yi ba fa? Bai yi ba. Na 19, oke, Yahudu ba fa. To matsala ta 20 da ita muka fara. In har Fir'auna ya ce wa ana minal muslimin, to ni kuma yaya? Ai ni na fi cancanta in ce wa ana minal muslimin. Wannan su ne fa'idoji 20 da muka ɗan tsamo dangane da wannan rana ko ranaku biyu, Tasu'a da me? Ashura. To Allah mai girma da kakan sa mu dace fi duniya al'akhira. Ga kamar da ake gani, Mu'assasatul Aitam Orphanage Foundation, ga account number na wanda yake so ya taimaka, domin wanda ya taimaka wa maraya ya taimaka ma kanshi ne. Kuma kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa fil jannati ka hatain. Jaiz Bank shine account number din, 0023 0023 61 sai 03 sai 45. Wanda gidan yana nan bayan Sani Santi Bread, layin Mato Street. Idan tambayi Mu'assasatul Aitam da izinin Allah. Kuma akwai makaranta yanzu da marayu da yawa suke karatu, alhamdulillah. To kaga ana buƙatan tallafi musamman, kuma zaka samu mutum da yake ƙoƙarin duka tallafi tallafin. Allah ya saka da alkhairi. To ya kamata ce za ka yi ɗaukan maraya ko guda ɗaya? Yanzu a rayuwarka gaba ɗaya maraya nawa kake ɗaukan ɗawainiyar shi? Wallahi wasu fa babu fa. Sai dai 'ya'yan shi kawai. To.
To kagan ka mutu, sai waye ya ɗauki ɗawainiyar naka kuma? Ya shi ma babu kenan. Dalla mu ji tausayin su, mu ji tausayin su. Mana su 'ya'yan namu mu ji tausayin su, mu tallafa wa marayun da suke ƙasa, to mu ma namu sai Allah ya tallafa musu. Amma ka ce kai 'ya'yanka kawai ka sani, to shikenan, 'ya'yanka ka sani kawai ko? A zan bar musu gado, to shikenan, ka bar musu gadon ka gani. To Allah mai girma ɗaukaka ya datar da mu fi dunyal akhirah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.